Wannan Usman na ɗaura mawa. Yanzu zan tambaye ku, inda Usman yana wurin, sai manzo Allah ya ce, "Oh Usman, ko dai ka zo ka ɗaura hannunka kai ma, an kuma ka amince ni in ɗaura ma nawa a madadinka." Wane zai zaba Usman? An kai ne kake wajen, manzo Allah ya ce, "Zo ka ɗaura hannunka, an kuma ka amince ni in ɗaura ma a madadinka da hannuna wannan mai daraja." Wane za ka? To shikenan. Abin da ya faru shekara 1000 da suka wuce, inda a ce kana da rai a shekarun sai ka ga abin a gabanka ya faru, a yau sai Allah yake ba wani labarin, labarin waye zai fi zama gaskiya? Shekara 1000 abin ya faru, sai aka samu wani gaye nan shi yana wajen abin ya faru ya gani. In ana so ya ba da labari, sai kuma Allah yanzu ya ba da labarin abin, na waye zai fi gaskiya? Shi yasa Allah in zai ba manzon Allah labarin abin da ya faru shekara 2005 da suka wuce, wani lokaci sai ce mai alamtar baka gani ba ne? Saboda wanda ke gani ma, wanda ke da rai bai isa ya ba da labarin irin yadda Allah zai ba da. Wannan shine dogon misalin da ne don ku fahimci wannan gaba. Shine ma'ana alamtara, a baka labarin abin da ba kanan aka yi, amma wanda ke wajen ma bai isa ya ba da labarin yadda Allah ya baka ba. Saboda yadda ake baka yanzu kai kana jin labarin kamar ga ka kana wajen ran da abin ya faru. A nan masallacin yanzu in aka ce ma wani ya zauna a yi karatun awa 1, in an gama ya tafi, a ce ba mu labarin yau me masallacin a wani yanayi ya kasance, zai ba da labarin abin da zai iya ba da, amma ila ya kalli nan gefen bai kalli nan ba, ila ya kalli can, amma Allah in shi zai ba da labarin me ya faru, zai ba da labarin a aya ɗaya biyu, kuma sai ya ba da labarin komai. Shine ma'ana alam tara. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulka, saboda Allah ya bashi mulki. Iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Wasu daga cikin malaman tarihi suka ce wannan mutumin da ake kira a nan shine farkon wanda ya fara da'awar allantaka. Yace shi ma Allah ne. An atahu Allahu al-mulka. Ashe mulki in Allah ya ba mutum in bai kula ba zai iya saukar da shi akan hanya, hanya ta imani, hanya ta tauhidi, har ya dinga tunanin shi ya kai. Saboda mulki, duk inda ka ga mulki, in na ce mulki ina faɗan mulki da ma'anar mulki a larabci. Mulki duk abin da ka mallaka kai ke da mulki a kan shi. Aw ma malaktum mafatihahu, duk abin da ka mallaki mabuɗin shi, gidanka, shagonka, kai sarki ne akan wurin, misali haka ne. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. Da haka nan da Allah ya ce an atahu Allahul mulka, al-mulk al ɗin istigrafiyya ce, tana nufin a'a mulki wanda yake ya duk abin da ake buƙata a gani a masarauta wurin mai mulki yana da shi. Saboda Allah ya bashi mulki wanda ya amsa sunan mulki. Wannan mutum akwai sarauta tare da shi, shi yasa har ake cewa ya mulki duniya. In an atahu Allahu al-mulka iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa da shi Ubangiji na shine wanda yake kashewa yake rayawa. Ibn Jarir at-Tabari, shugaban masu tafsiri, yana cewa inda za a tambaye ka wai me ya kawo wannan fira tsakanin shi da Annabi Ibrahim, ba a taɓa cewa wane da wane sun yi magana ba face akwai sanadi da ya kawo wannan maganar. Sun haɗu ne, a ina suka haɗu suka tattauna, me ya kawo haɗuwarsu? Malamai sun yi zantuka da yawa, amma uku sun fi fitowa fili. Ibn Jarir yake cewa an yi lokacin da Annabi Ibrahim garinsu ba a yin awo na abinci sai wurin sarkin. Idan aka yi noma gaba ɗaya nashi ne, zai kwaci na kwata misali, ya siye na siyewa.
Duk wanda ke buƙatar abinci wajen shi zai je. Kaga kuma duk wanda ya iya controlling ɗin abincin ƙasa, to ya riƙe wuyan ƙasar. Duk ƙasa ana so a karya ta, to abincin ƙasar yanda yake shigowa ko yanda ake shuka shi, inda aka iya taɓa wurin, an karya wannan ɓangaren. Saboda al'umma ba ta rayuwa ba abinci. Yanzu shigo da abinci da ake daga ƙasar waje a kawo shi Najeriya, raya ƙasa ne ko kashe ƙasa ne? Kashewa ne? A yau importing abinci a kawo shi da yawa saboda wai yayi arha, raya ƙasa ne ko kashe ƙasa ne? To, Annabi Ibrahim alaihi salam sun je awo. Da suka je awo, sarki ya kasance duk wanda ya je awo sai ya tambaye shi. Sarki ya tambaye shi, ya ce da shi, kamar yadda yake tambayan kowa, ya ce, "Waye ubangijinka?" A ka'ida in ka je awo, sarki ya tambaye ka ce, "Waye ubangijinka?" Za ka ce, "Ranka ya daɗe, kai ne." Sai ce, "Ku auna mai." Ya ja kujera ya daɗa matsewa ya zauna. Annabi Ibrahim alaihi salam ya je awo, aka tambaye shi ya ce, "Man rabbuka?" Annabi Ibrahim ya ce, "Rabbi alladhi yuhyi wa yumiit." Ne ubangiji na shine wanda yake rayawa yake kashewa. Sai sarkin ya ce, "Ana uhyi wa umit. Ni ma ina yin wannan, ina rayawa ina kashewa." Amma me yasa zai bashi wannan amsar? Amma sarki ya gane cewa Ibrahim alaihi salam wannan wanda yake nufi ba shi ba ne. Mai kyau, ya kashe ya raya sosai. Annabi Ibrahim da ya kalli mutanen gaba ɗaya, sai ga bai ga wani mutum ɗaya da ya fahimci me Annabi Ibrahim yake nufi daban ne da abin da sarki ya yi ba. Annabi Ibrahim a lokacin ya tsaya ya ce sai ya nuna ma mutane, ni fa irin mutuwa da rayuwar da nake nufi ba fa irin wannan bace. To in sun ce wace iri ce kai nuna, Annabi Ibrahim ya zai shi ya zai ya kashe ya raya, wanda shi cikin mu'jizar da Allah ya bashi ba a bashi kashewa da rayawa ba, Isa aka ba wannan. Annabi Ibrahim bai yi musu da wannan ba, sai ya tsallake wannan matsala kawai, sai ya batta kawai. Sai ya ce ma sarki, "Fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq." Ku lura da kyau a siyaki, a farko ce mai yayi rabbi, amma da ya ƙi ganewa ko ya markwata, sai ya fito mai kawai da magana yanzu, fa inna Allah, Allah hal ta'lamu lahu samiyya. Shi lafazin Allah suna ne wanda dukkan garewar sarki a ko ina in an ce Allah ya gane yanzu wanda ake nufi. Annabi Ibrahim da ya saka ya ce rabbi. Annabi Yusuf ya faɗa ya ce ko inna rabbi ahsana mathwaya. Anan har malamai suke cewa wai wani rabbi din yake nufi? Mijin Zulaika yake nufi ko kuma Allah yake nufi? Wasu malamai suka ce mijin Zulaika yake nufi, wasu suka ce Allah yake nufi. Waɗanda suka ce mijin Zulaika suka ce ai a masarautar da yake ba su san wani Allah ba, da haka ba za su kawo wannan ba ko da shi yake nufi. Da haka Annabi Ibrahim a farko ya saka ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumit, da ya ce ana uhyi wa umitu, Annabi Ibrahim sai ce to shikenan, tunda fito na fito kake so, fa inna Allah, a madadin ya ce fa inna rabbi ya'ti bi shamsi min, sai ce fa inna Allah. Sarki yanzu ya an dama sarkin bai ma gane ba ne da sarki yanzu ka gane, fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq, Allah shine wanda yake zuwa. Yanzu magana Allah in ta fito, Annabi Ibrahim kuma a nan bai ce fa inna Allah rabbi. Ai kalmar Allah duk duniya duk wanda ka faɗan mawa ya san yana nufin Allah ubangijinka ka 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 ka. Da haka magana a maimaita rabb ba ma ta taso ba tunda Allahu aka kawo. Shi fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq, Allah shi ke fito da rana ta nan mahudatta. Ranka ya daɗe sarki, fa'ati biha min al-maghribi, me zai hana da Allah kai ka zo da ita gobe daga mafaɗarta? Mafaɗa kenan. Mutane suka yi murna gobe rana za ta fito, aka tashi taro a haka. Washe gari rana ta fito ta gabas. Sarki bai isa ya ɗau wani alƙawari cewa a yi haƙuri sai gobe, don ya tabbatar goben ma ba za ta fito ba. Akwai abin da kai ma ka san ba mai yiwuwa ba ne.
Shi yasa Allah ya ce fabuhita alladhi kafara. Anan ne hujjar shi ta kare, tun anan aka gama da shi, shikenan labarin shi ya kare. Ƙarshen tarihin shi, malamai da dama suka ce shine wanda Allah ya tura mai sauro, wasu suka ce kuda, wasu suka ce sauro ya shiga, wasu suka ce ta kunnen shi, wasu suka ce ta hanci. Allah ya tura sauro guda ɗaya ko kuda ya shiga, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya je tsakiyar kwakwalwar shi yana ci. Sarkin idan ya buga wani zabura haka, in ya cije shi, saboda inda yake a duniyar lokacin ba technology da za a sa abu a zuƙo wannan abu, wanda yake gani yana ƙaunar shi shine wanda zai samo guduma ya buga mai akai. In ya ce nan, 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 mai ƙaunar shi a lokacin shine wanda zai dubi wajen ya buga mai guduma aka. Wannan ya ce shine Allah. Ga sauro ko kuda yanzu yana ta yawo a kwakwalwar shi, ya rasa, kuma a haka ya mutu. Sai na biyu, malamai na biyu suka ce abin da ya faru shine Annabi Ibrahim, a cikin surori biyu a Ƙur'ani Allah ya ba mu labari, Suratul Anbiya da Suratu As-Safat. Allah ya ba mu labari: watlu alaihim naba Ibrahim iz qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun, har ya kai inda ake magana fa nazara nazaratan fin nujum, inda mutanen shi suka fita, fatawallu anhu mudbirin, faraga ila ahlihim faqala ala ta'kulun, ma lakum la tantiqun, faraga alaihim darban bil yamin faaqbalu ilayhi yazifun, qala ata'buduna ma tanhitun, wallahu khalaqakum wama ta'malun, qalu bunu lahu bunyanan fa'alquhu fil jahim. Da cikin Suratu As-Saffat da cikin Suratu Al-Anbiya da Allah ya ba mu labari. To amma wannan na Safat na biya, wancan Allah ya ba mu labari yake cewa lokacin da suka dawo wajen bauta, sai suka ga gumakansu gaba ɗaya an kakkarya su. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin, qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, qalu fatu bihi ala a'yunin nas. Aje a zo da shi Ibrahim, aje a kawo shi ala a'yunin nasi, mu mai adalci, a kawo shi gaban kowa, la'allahum yashhadun, mutane su shaida ba zalunta yaro zami ba. Qalu, bayan an zo da shi suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha. Ina ganin wannan babban shine ya haka. Da aka ce kabiruhum, kabiruhum, babban gumakan, ta iya yiwa babba a girman jiki, ta iya yiwa babba a zukatansu. Bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum, amma ku tambaye su mana, in kanu yantiqun, in har suna magana. In suna magana, Annabi Ibrahim ya ga dama ya ce fa kawai fas'aluhum, ya shiru. Ma saboda tsokana da saita maganas da aika sako, Annabi ya ce in kanu yantiqun, in suna magana ku tambaye su. To kaga wannan kalmar ita ce ta dan dake su, irin kamar ita ce ta ba sa haushi. Sai suka yi shiru, sai wannan ya kalli wannan, wannan ya za a iya ce wannan magana, amma ai ya san ba sa magana. Farajau ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun, summa nukisu ala ru'usihim. Suka ce ma Annabi Ibrahim laqad alimta ma haula yantiqu, amma ya kai ka san ba sa magana, ya za ka ce mu tambaye su? Annabi Ibrahim ya ce to an zo wajen, an zo wajen. Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum, uffil lakum walima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. To wasu sai suka tsaya iya nan, sai suka ce a lokacin ne sarki Namarud ya ce a zo mai da wannan yaron. Ya ce kai ka karya mana ababen bauta, kai waye abin bautar naka? Shine ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Waccan kissa ta karasa iri ɗaya. Wasu ka ce a'a, yanda Qur'ani sai yaƙin sheto qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, fa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin, a anbiya'i akhsarin. Amma can da yake an ce qalu bunu lahu bunyanan, sai aka ce humul asfalin, asafat kenan. Wannan abin da ya faru kenan. To bayan an sa shi a wuta me ya faru? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
To bayan Annabi Ibrahim ya fito daga wuta, shi sarkin garin wannan sai ce, kai, wannan ubangijin na wannan yaron fa babba ne sosai. Ya ce ya yi alkawari sai ya yanka mai dabba 1000 ya yi sadaka da su, saboda ya lura wannan ubangijin shi na gaske ne sosai. Waɗanda suka faɗi ɗayan ruwayar su kuma suka jingina suka ce, to daga nan ne ya buƙaci yana son ganin Ibrahim. Aka kawo Annabi Ibrahim ya gan shi ya mai tambayoyi. Annabi Ibrahim ya bashi amsa ya ce ubangiji na shine kaza kaza kaza, wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyil karim. Da haka wannan abin da ya faru kenan. Ubangiji subhanahu wataala ya ce iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghribi fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ƙarin bayani dai duk da haka. Sarki ya iya fito da rana ta yamma? Ya tabbata a wani asari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan lokaci Allah yake cewa wa izzati wa jalali, Allah ce ina rantsuwa da zati na da buwayata, ni kuwa kafin tashin duniya sai na fito da rana ta yamma dan a san ni zan iya. Sai Allah ya sanya ta tana cikin alamomin tashin kiyama. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la tanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ya zo a hadisi manzo Allah ya ce la tanqati'u al-hijratu hatta tanqati'u at-taubatu. Har yanzu in mutum yana saban Allah, in ya ga dama yana so ya tuba, ya tuba, Allah zai yafi mai. Ko me yake, ko menene, ya tuba Allah zai yafi mai. Yana cin naman mutane, yana shan giya, yana yin luwaɗi, yana yin caca, yana yin zina, tana yin maɗigo, yana cin dukiyar marayu, ya ƙwace filin marayu, ya yi wo menene ya yi, ya tuba Allah zai yafi mai. Abinda ba a so, yaqbalu Allahu tawbati ahadikum ma lam yughargir. Allah yana karɓan tubar ɗayan ku matakar bai kai gargara ba. Idan mutum sai da kai gargara lokacin da bakin shi ya ƙwace, ya ce lokacin yake so ya tuba. Walam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallah. Wannan sunna ce ta Allah a tarihin duniya. In mutum ya kai gargara, in ya ce ya tuba, a lokacin ya tabbatar mutuwa ce, ya ce na tuba, a lokacin Allah bai karɓa. Sai mutumin da ashe mutuwa zai, amma ba alamun mutuwan, kawai sai aka ji yayi kalmar shahada ko ya tuba, amma alamar mutuwar bata nuna ba. Yau da jiya wani ya rasu, ya yi kwana 8 a asibiti bai magana. Aka kai shi, aka bar shi da asibitin Dutse, aka mai da shi Barau Dikko. Ran da aka kai shi da yamma baki ya buɗe, ya iya zama, duk wanda ya zo su gaisa. Da daddaren jiya ya rasu. Ranar da bakin ya samu ya gaggaisa da waɗanda zai gaisa da su, suka yi magana da waɗanda za su yi da daddare, ya ce to na tafi. Makabarta yau da safe ana fitar da wannan, waɗannan sun gama binne nasu za su fita, wannan suna shigo, haka aka yi ta yi yau da safe. In muna nan yanzu ba ma zuwa, sai muga kaman ba a yi. Duk wanda yake zaune ya kwana 10 bai je makabarta ba, 20, wata ɗaya, wallahi sai ga kaman ba a mutuwa. Amma da ku tambayi yan Tudun Wada, su za su ba ku labari, su suna ganin komai kullum. Allah ya ji kanmu. Sai na gaba, rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Ubangiji na shine wanda yake kashewa, shine yake rayawa. Shin irin kashewa da rayawa wanda wannan mutum ya haka Allah yake yi? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, kaifa kuntum amwatan, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Da Allah shekara 150 da suka wuce waye a nan yake nan? Ba yake nan kasuwa ba, yake duniya 150. Shekara 200 masu zuwa a cikin mu nan waye saura? A 200 dai, 200 masu zuwa waye? Ta yiwu a samu wani dan baiwa ai. Akwai 'yan baiwa. Shekara 200 masu zuwa da Allah a cikin mu nan akwai mai tunanin cewa yana nan lokacin? 100 fa. Ko wanda yana da garanti 100 mai zuwa yana nan? Sai dai irin mu malam. Eh mana. Allah ya sa mu dace. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda yake rayawa yake wa huwa allazi yabda'ul khalqa.
Summa yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah shi yake irin wannan abin nan din. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Nan gaba, aya gaba ga ta nan za mu haɗu da ita. Aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah ya karɓi ran shi sai da ya shekara 100 a kwance a wajen. Summa ba'athahu, bayan an shekara 100, unguwarsu can ana ta rayuwa, garinsu da sauran duniya ana ta rayuwa malam, shi kuma yana can wani waje Allah ya ajiye shi kawai ya anshi ran shi. Sai da aka shekara 100, ‘ya'yan shi sun girma sun mutu, sun yi ‘ya'ya sun girma sun tsufa, wasu sun mutu, wasu na nan tattaɓa kunnen yanzu suke samari da manya. Allah ya taso shi ya dawo unguwarsu, ya zo ya ta kwatance, baban wane da wane, ina mai unguwa wane, ina wane. Wannan ba sa fahimtar me yake cewa. Jikoki da tattaɓa kunna duk furfura gemu, gashi malam saurayi matashi. Ya yi ta kwatance, da ƙyar aka gano karatun, yadda suka mai jarabawa ya ci. A nan ne wasu suka ɓace suka ce wannan ɗan Allah ne. Domin yadda za mu ji gobe game da waɗanda suke cewa Uzair kenan, shine can Allah ya faɗa mana wa qalatil yahudu Uzairu ibnullahi. Waɗanda suke Uzairu, a Uzairu ibnullahi, akwai ƙira'a haka, amma ƙira'a gida mu da muke karatu Uzairu ibnullahi akarmakallahu, akwai ƙira'a Uzairu ibnullahi. Allah ya sa mu dace. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin bayan wannan kuma ya ce shi ma ɗan Annabi Ibrahim kuma bayan an yi wancan fa ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumit, sai kuma ga Annabi Ibrahim malam ya zo ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Shi ma ɗan Annabi Ibrahim da ya wancan karatun sai gashi ya zo ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta. A'a, Annabi Ibrahim, ba kai ne kace ma sarki ni ne nike kashewa nike rayawa ba, kuma shine kace in nuna ma yanzu kai ma awalam tu'min, kai ma baka yadda ba ne? Qala bala, ya ce wallahi na yadda ya Allah, walakin liyatma'inna qalbi, ya Allah ina so zuciyata ta samu natsuwa ne. Za mu ji shi shi ma a gaban Allah yadda. Dan haka Allah shine yake kashewa shi ke rayawa, huwa alladhi yuhyi, huwa alladhi yuhyi wa yumiit, wa idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah ya sa mu dace. Rayuwa, Allah shine rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Rayuwa iri biyu ce. Akwai hayatul qulub, rayuwar zukata, zuciya. Akwai kuma hayatul abdan, rayuwar gangan jiki. Rayuwar zuciya, shi ɗan adam, kamar yadda malamai suka ce, ɗan adam Allah ya halicce shi yana da ɓangare biyu ne. Yanzu wanda ya rasu yanzu, kafin ya rasu da minti 10, 20, za ka har magana wani yanayi, ban miƙo min can, kawo can, waye miƙo can, ko kawai sai yanzu ya mutu, aka zo ana ta wane bacci yake yi, ba bacci yake ba, ya mutu. Me ya faru? Ruhin ya bar jikin ko? Wannan gangan jikin asalin shi na Annabi Adam ne na farko, daga ƙasa aka yi shi. Da aka yi na Annabi Adamu daga ƙasa, bai taɓa yin tafiya ba sai da Allah ya busa mai wani abu da ake kira ruhi, rai. Sai zamto ɗan adam yana da ɓangare biyu ne. Ruhi daga Allah, Allah ya busa masa daga sama. Gangan jiki kuma daga ƙasa aka ce mala'ika ya je ya ebo ƙasa nau'uka daban-daban. Duk abin da zai haɓaka jiki, gangan jiki, ƙasa ce ke ba da shi duk duniya. Suturar ɗan adam daga ƙasa take fitowa, hula da zai sa, sutura da zai sa, takalmi da zai sa, moto da zai hau, jirgin sama da zai hau, duk wani abu da zai magangan jikin shi hidima daga ƙasa ake samo shi. Falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'ika gulba wa fakihatan wa mata'an lakum wa li an'amikum wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina antum wa yakhluqu ma la ta'lamun.
Gangan jiki kenan, ruhin ɗan adam, tunda ya zamto Allah ne busa wannan ruhin, to abin da zai inganta ruhin ɗan adam kuma dole daga Allah ya kamata ya zo, shine wahayi. Shi yasa can Allah yake cewa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Shi yasa can wajen ma Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. In ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku, abinci yake badawa? Annabi in ya kira mutane abinci yake ba su, ko tuwo ko nama? Yana ba su abin da zai raya su, ma'ana abin da zai raya ruhin su ne, faɗan musu abin da zai inganta rayuwarsu. Abin nan Allah ya sa mu dace. Sai al'imata. Al'imatatu ita ma ta kasu gida biyu ne. Akwai al'imatatu na bacci, tun ya kwanta bacci yayi ƙaramin mutuwa aiko. Allahu ya tawaffal anfusa hina wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukra ila ajalin musamma. Allah ya sa mu dace. A wannan abin da sarkin nan yayi, Allah ya faɗe shi a Qur'ani, ya ce qala, ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umit. Yace ina kashewa ina rayawa, in ji shi, kuma sai ya kashe sai ya raya. Abin da ya da Allah kisa ne ko ba kisa ba ne? Amma kisa ne wannan a zahiri? Kisa ne mana. Sai sa Allah subhanahu wataala ya ce a Qur'ani, ayar da take cewa katabna alaihim wa katabna alaihim, a'a, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Akwai abin da in kai to kusan duk ka raya kowa ne. Akwai abin da in kai kuma duk ka kashe kowa. Shi yasa shugabanci yake bukatan ilimi. Akwai abu ɗaya biyu da shugaba in yayi ko shekara 50 masu zuwa ya raya duk waɗanda za su zo, za su amfana da abin. Akwai abin da in yayi kuma shekara 50 masu zuwa duk ya kashe masu zuwa a lokacin. Allah ya sa mu dace. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب. A Qur'ani mun sha yin bayani cewa mashriq a Qur'ani akwai mashriq, akwai mashriqaini, akwai masharik, akwai maghrib, akwai maghribaini, akwai magharib. Sannan a cikin Alqur'ani akwai mashriq, akwai inda Allah zai ce mashriqaini ya wuce, ba zai ce maghribaini ba. Sai malamai suke cewa an dai an samu mashriqaini aka wuce, to ai magribaini din ma kenan akwai su, saboda wasu ayoyi sun nuna haka. Ubangiji subhanahu wataala ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah sayaqulu as-sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib ya'ti man yasha'u ila siratin mustaqim laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب سي مشرقين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. أقوى مشارق وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا. قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين. Mashiriƙaini wannan me yake nufi? Nisan mahudar rana biyu. Bai ce ni bu'udal mashriqaini wal maghribaini ba. Malamai suka ce bu ni hatta idza ja'ana qala ya kowace nisa kuwa shine mahudar rana zuwa mafadar rana. Fa bi'sal qarin, abokin tafiya yayi muni in ya zamto irin wannan. Fa buhita alladhi kafar ay in qata hujjatuhu, hujjar shi nan ta kare, ya rikice ya rude ya rasa ma me zai yi. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalumai.
Guda 10 ne a Ƙur'ani. Wannan ita ce ta farko, wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ta ƙarshe, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. A ciki ƴan uwansu suna da wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin, wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, wallahu la yahdi kaidal kha'inin, wallahu la yahdi man yudil wa ma lahum min nasirin, la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Sannan wallahu la yahdi man huwa musrifun kadhab. Allah baya shiryar da su. Malamai suka ce irin waɗannan ayoyin mafi yawancinsu amun urida bihil khusus. Am, Allah baya shiryar da azzalumai, amma ba abin mamaki ba ne Donald Trump ya musulunta. A wurin Allah ba abin mamaki ba ne, zai iya musulunta. Amma fa a zamanin Annabi da ake masa wahayi, akwai waɗanda Allah ya ce mai innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin. Waɗannan Annabi ya san su. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Dan me yasa? Khatama Allahu ala wannan an sanar da manzon Allah su. Da haka ya zamto babun wa'azi yana nan a buɗe har tashin kiyama. Mai wa'azi ya wa'azi, faman sha'a mun dawo kuma in Allah yadda sai goban Allah ya kai mu. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Amin. Wa alaikum salam. Mufaraqatir ruh aljasad. Ana magana asalin al'imata, ana nufin mufaraqatir ruh aljasad, ruhi ya bar gangan jiki gaba ɗaya, ta yadda komai za a yi ba zai taɓa tashi ba sai Allah. Al'asil al-maut. Na'am. Eh? Eh. Eh. A'a. Eh, shi yana cikin wanda ake cewa shi ma ya mulki duniya. Saboda abin da yasa suka ce haka, shi ne ma mutumin da duniya ta tabbatar ta hanyar Qur'ani cewa shi wannan an tabbata a duniya ba inda bai je ba. Da Allah ya ce hatta iza balaga maghribash shamsi. Bayan an ba da labari aka ce hatta iza balaga matli ash-shamsi. Hatta iza balaga baina saddaini wajada min dunihima qauman. To wanda ya je magribar shamsi ya dawo mashriq, ina ne bai je ba wannan? Ya je ko ina. Yanzu kai ka jarraba ka ce za ka ƙasashe 20 ka gani, baka da kuɗi, kaga matsalar farko ma kenan. Na biyu, bizar da za ka samu ta kowace ƙasa ma kafin su baka. Ni salati ga Annabi. Tambaya ne? To. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد ما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Marasa lafiya gidaje, asibitota, Allah ka ba su lafiya. Masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Akwai bayin Allah da suke da bukatu da dama, dukkaninsu Allah ka biya mana baki ɗaya. Akwai bayin Allah da ke da damuwoyi, Allah ka yaye mana baki ɗaya. Akwai waɗanda aka musu haihuwa suna roƙon a sa su addu'a, da su da iyayen da 'ya'yan, dukkaninsu muna addu'a Allah ya sa kowa cikin arziki da albarka. Waɗanda ke neman haihuwan Allah ya jarabce su da rashi, muna addu'a Allah ya ba su. Da suka yi hatsari, waɗanda suke hannun 'yan kidnapping baki ɗayansu Allah ka ba su mafita. Waɗanda suke hannun 'yan kidnapping Allah ka ba su mafita. Waɗanda kuma ya zamto a nan ajalinsu yake, Allah ka sa shahada suka yi. Kurakuran da suke kuma Allah ka yafe musu. Waɗanda ke wannan abun Allah ka kawo ƙarshen shi. Allah ka kawo ƙarshen wannan abun. Allah ka kawo ƙarshen wannan abun. Wannan siyasa da ke tunkaro wannan ƙasa, Allah ka sa a yi ta lafiya a ƙare lafiya. Duk wata fitina da za ta kawo tashin hankali a wannan ƙasa, Allah ka kawar da ita. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasarmu.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.